To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda Mama, ke kin ga yadda ta yi ne? Ai har ni namiji sai da na tsorata kar ta zo ta haɗa da ni. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daidai lokacin mama ta kwashe da dariya, yanda ya magana was so funny. Ganin sai dariya ya sa cike da son kwantar mata da hankali ya ce, "Mama, kar ki taɓa tunanin ke burden ce a rayuwanta. 'Cause all I see is ke ce the whole entire reason na existence nata. Mama, ‘yarki na son ki fiye da tunaninki. And duk yaron da yake son iyayen shi baya taɓa ɗaukan su ko ya kalle su a matsayin wahala ko wani abu, trust me, mama." Murmushi mama ta yi tana kallon shi. Har cikin ranta ta ji sanyi da maganganun shi. "Please kwantar da hankalinki, ki warke, ki ji sauƙi, sabida hankalinki ya kwanta. I'm sure ko ina take yanzu hankalinta rabi da kwata na kanki. She might not concentrate ko a school, right?" Gyaɗa mai kai mama ta yi a hankali. Sai kuma can ta ce, "Na gode Riyad. You made me feel good." Murmushi ya mata ya ce, "Ki ci abincin ko za ki sha yogurt?" Gyaɗa mai kai mama ta yi freely kamar ta san shi da daɗewa. Kawai sai ya sauka daga gadon ya buɗe ledan da ya kawo ya ciro komai ya kawo. Ruwan Zamzam, babban gora da kuma yogurt, cup ya ɗauka na tea da aka kawo mama. Ya je ya zubar. Mama sai bin shi da kallo take, ta nutsu da yaron kamar ta san shi da can. Ya taho da cup ɗin ya tsiyaya mata yogurt. Ya bata, karɓa ta yi a hankali ta ce, "Ba ni dabino." Da sauri ya buɗe ɗaya ya bata ta karɓa. Ya dawo ya zauna, ta shiga can tana cin dabino. Wallahi haka ya zauna da ita sai hira suke kamar sun san juna. Har doctor ya shigo ya duba ta. Ya ɗan shiga hiran shi ma na 5 minutes. Kafin ya wuce ya tafi wajejen zuhur ya fito ya tafi masallaci. Ana idarwa ya dawo ya zauna, mama ta ce, "Baka ci komai ba." Cikin shi ya taɓa ya ce, "Kuma yunwa nake ji sosai mama. Tea kawai na sha da zan fito." Da sauri mama ta ce, "Tashi ka je gida ka ci abinci don Allah." Zai yi magana aka buɗe ƙofan ɗakin da sallama. Rashida ce tana sanye da wani material ja. Dogon riga ne har ƙasa, ta yafa gyale baƙi. Kayan sun mata kyau sosai. Ta goya jakan school a baya da pink cross ɗin nan a ƙafanta. Sai wayanta da ke hannunta, tana gumi a goshi. Don da ƙafa ta zo. Gashin gaban kanta duk sun kwanta. Ko kaɗan bata san za ta gan shi ba. Ganin shi yasa ta haɗe rai, sai kawai ta shigo ta ijiye jakanta kan kujera. Ta zo ta gefen shi ta kai hannunta da sauri ta taɓa goshin mama ta ce, "Mama, ya jiki? Me ke miki ciwo yanzu?" Ɗauke kan shi da kallonta mama ta ce, "Lafiya na ƙalau." Da idanu ta nuna mata Riyad. Hakan ya sa ba yabo ba fallasa ta ce, "Sannu." Wayan shi ya shiro ya shiga danna, mama ta mata dakuwa da hannu. Hakan ya sa a hankali ta ce, "Ina yini?" Shiru ya yi can ya ce, "Fine." Sai shegen jijji da kai, saboda ya ga yana da hoton. Da alama ma na baban shi ne ba nashi ba ne, ta faɗi a ranta. Mai da wayan ya yi aljihu ya miƙe tsaye ya ce, "Mama, bari na je." Da sauri mama ta ce, "Na gode, na gode Riyad. Allah maka albarka, na gode kaji. Sai ka dawo, a gaida mama." Za su ji ya yi maganan yana juya ya wuce ya fita. Wucewa wajen wardrobe na ɗakin Rashida ta yi. Ta ciro kuɗin ta riƙe a hannu ta ce, "Ina zuwa mama." Kafin mama ta kira ta, ta buɗe ƙofa ta fita daga ɗakin da gudu ta bi shi a baya. Ita ba ma ta san sunan shi ba. Hakan ya sa ta kasa kiran shi, gashi wayan shi na kunne. Har parking space ya buɗe mota ya shiga mota yana ƙoƙarin tadawa. Sai knocking glass ɗin ta yi. Hakan ya sa ya sauke glass ɗin ƙasa. Ya zuba mata mayan idanun shi. Haka nan ta ji gabanta ya faɗi, kawai sai ta ji muryanta ya maƙale. Ɗan gyaran murya ta yi kaɗan duk yana kallonta. Sannan ta ɗago hannunta da ke ɗauke da kuɗin ta miƙa mai. Ya bi kuɗin da kallo da aka ɗaure da novarin. Sannan ya janye idanun shi daga kan kuɗin. Ya zuba mata manyan idanun shi, still bai ce komai ba. A ranta ta ce, "Amma an yi ɗan wulaƙanci a nan." Sai kuma ta daure. Ganin kallon kuɗin yake, ta ce, "150K ne. Sauran kuɗin da ka kashe I will pay you back small small." Ɗauke kan shi ya yi daga kallonta. Ya kunna motan kamar wanda aka ce dole ya yi magana ya ce, "Keep your money, ban buƙatan shi." Ji ta yi ranta ya tafarfasa saboda yanda ya yi maganan a wulaƙance.
Ta kalle shi ta ce, "Ni kuma ban buƙatar taimakonka, ko an gaya maka I need your help to take care of my mother ne?" Ƙoƙarin yin reverse yake, but jin maganan ta yasa ya ɗan dakata ya kalle ta ya ce, "You need all the help, Rashida." Faɗuwa gaban ta inda ya kira sunanta. Sai kuma amsan da ya maida mata ya dawo mata, wani irin sparking ta ji tana yi. Za ta yi magana ta ga yayi reverse abin shi. Yana kallon ta yana saka wani baƙin glass a idanu. Sannan ya juyar da kan motan ya fice abin shi. Kamar ta kurma ihu take ji. Rashida ta daɗe a wajen tsaye, ranta na ƙunan wulaƙancin da ya mata. Sannan ta koma ciki, mama ta ce, "Ina kika je?" Kuɗin su ta nuna wa mama ta ce, "Na je na rage kuɗin da ya kashe mana ne, amma ya ƙi kula ni." Inda take maganan ƙasar ranta ɓace ki. Mama ta ce mata komai ba, idan sabo ne ta saba da halin Rashida. Ba ta son a taimake su. Ita ba kawai ba ta so ne saboda gori da wani abu da zai je ya dawo. Har dare duba mama ake akai-akai. Ana zuwa ana auna BP da kuma sai sauka yake a hankali a hankali. Kawai mama is at state da ba ta son damuwa da wani abu da zai tsorata ta ko tada mata da hankali. Tare suka sauko suka yi isha, suna idarwa ta zare hijabinta. Ta yi jiye nan kan dadduma, yanda kanta ke mata nauyi saboda jiya ba ta yi bacci ba. Ba ta san lokacin da ta wuce ta hau kan gadon ta shige cikin can bango don ta bar ma mama da ke azkar space nata. Ta ja bargo ta rufa, ko 1 minute bata ƙara ba sai bacci. Ta fara jan munshari. Juyowa mama ta yi daga kan dadduma ta kalle ta. Sai kawai ta ci gaba da jan carbinta tana zikiri. Knocking aka yi ta da buɗe ƙofa. Mama ta ce, "Bismillah." A hankali ya shigo riƙe da basket na kayan abinci. Wannan karan yana sanye da jeans da riga da suka yi mai kyau. Da sauri mama ta ce, "Riyad, kai ne? Sannu da zuwa." Za ta yunƙura da sauri ya ce, "No mama, kar ki tashi." Ya taho inda take. Ya ajiye basket ɗin ya ce, "Abinci na kawo miki mama na gida. Na san abincin asibiti ba daɗi." Murmushi mama ta yi ta ce, "Sannu da ɗawainiya Riyad. Sannan Allah ya saka da alkhairi. Ni ban da ma bakin maka godiya again." Ɗan satan kallon Rashida da ya hango a gado. Ta rufe da bargon gadon saboda AC. Amma kana ganin fuskanta karaf akan idanun mama. Ɗauke kai yayi da sauri daga kallonta ya miƙe tsaye ce, "Mama, bari na je." Da sauri mama ta ce, "Na gode Riyad, sai da safe. A yi tuƙi a hankali." "To mama." Ya faɗi ya juya, haka nan ya samu kanshi da sake kallonta. Yana tafiya har sai da ya buɗe ƙofa sannan ya juyar da kanshi ya kalli ƙofan ya fice. Mama ta ɗan yi murmushi kaɗan tare da buɗe kula. She just feel wani irin strong trust for Riyad connection that she feel toward the boy ya wuce misali. Buɗe kulan ta yi ta ga tuwo da miyan kuka. Ga man shanu da yaji a gefe, da namomi, sai kuma third kulan pepper soup ne. Shiru ta yi tana kallon abin tana tuna rayuwar da ta yi a baya. Ire-iren abincin nan su ne cimarta. Don abincin da baban Rashida ya fi ci kenan. He always compliments abincinta, especially pepper soup. Ya ce bai taɓa cin pepper soup mai daɗin nata ba. Spoon ta ɗauka ta ɗebo naman ta kai baki. Wato duk kalan daɗin rayuwa da mulkin da kake ciki, idan Allah ya so ƙwacewa, it takes seconds ya yi haka. Lokacin ban taɓa sanin za ta yi rayuwar da abinci zai gagare su ba. Ajiyar zuciya ta sauke sai kawai ta ture tunanin kafin kanta ya fara ciwo. Mota Riyad ya wuce da Munir ke ciki. Yana jiran shi ya buɗe gaba ya shiga. Munir ya tada mota ya ce, "Hope she's feeling better. Tunda yau don't want me to go with you." Ya tsine fuska ya ce, "Thanks for the food da ka karɓo min daga wajen Ammi." Bai ce komai ba suka wuce gida. Ta side nashi suka shiga as usual. Parking Munir yayi ya wuce ya fita don ya je side nasu. Shi kuma ya wuce flat ɗin shi. Zaune ya ga mom a falo, tana ganin shi ta taso da saurinta ta zo wajen. Kawai ta rungume shi sai kuma ta ɗago ta taɓa fuskan shi ta ce, "Ba ka cin abinci son, kalle ka duk ka rame." A hankali ya ce, "I'm fine, mom." Waje ya samu ya zauna, mom ma ta zauna ta ce, "Ka yi haƙuri ka yafe ma Halimatu. It's not her fault, ba laifinta ba ne. Ban son ka yi fushi da ita over petty mistake. She just 25 yanzu, so ka gani she's still a small girl. Kishi take, ba ta son ka kula mata. Which na yi supporting hakan." Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, "Mom, she need to learn to respect my privacy. Ta daina bincika min kaya and ta daina." Idan ya shiru mom ta ce, "Ta daina mi?" Baki ya buɗe sai ya yi shiru, sai can kuma ya ce, Ta daina sharing my private affairs with my mom. Dakuwa mom ta yi ta ce, "She sharing private affairs naka da ni da duniya ta sharing? Zan je na gaya ma duniya baka iya kwanciya da matanka kullum ba ne?" Limshe idanu ya yi, sai kawai ya kalli gefe. Duk mom na kallon shi, sai kawai ta miƙe tsaye ta ce, "If you don't want that, then kai ma do the needful. Kama yarinyar nan ciki ka gani. I just need her to the king. Gabaki ɗayan masarautar nan jira ake a ga matarka ta haihu. So kake a ce ita juya ce? Yanzu gashi ka yi fushi ka bar gida. I will tell her to come now, kuma wallahi ka mata maganan faɗan nan sai na saɓa maka umarni. Tarayya na ce ku yi, ku yi bacci, good night." Ta yi maganan ta wuce tana fita daga ɗaki, ya bi ta da kallo, wondering what happened. Mom ba ta damun shi a da. Tana duk abin da ya ga dama. Yanzu ko she dictate everything. Tashi ya yi a hankali kawai ya faɗa bayi ya shiga wanka. Fitowa ya shirya cikin pyjamas. Ya ɗan gaji, so he just want to sleep. Kwanciya yayi yana kashe wuta, yana ji aka yi iso. Sarauniya za ta shigo ta telecom. Ana neman izinin shi don barinta. Danna botirin ya yi alamun a barta. Da saurinta Halimatu ta shigo, ta ci gayu. Ta saka gold alkyabba. Wucewa ciki ta yi da sallama. Ta shiga bedroom nashi da ya sanyi sosai. Ga duhu. Hannu ta miƙa za ta kunna wutan, strictly ya ce, "Kar ki kunna min wuta." Da sauri ta tsaya. Sai kuma a hankali ta cire alkyabban, wasu annan kayan bacci ta saka. Ta taho a hankali ta yi gadon. Kawai ta rungume shi tana manna bobs ɗinta a wuyan shi ta ce, "I'm sorry ranka shi daɗe, ba zan ƙara maimaita kalan laifin da na maka ba. Don Allah ka gafarce ni, ka ji?" Kasa magana ya yi, shiru. Ɗago kanta ta yi ta kai hannunta kan gefen fuskan shi. Ta shafa ta ce, "Amin afuwa a kula ni." Ta shiga shafa fuskan shi a hankali zuwa ƙirjin shi. Zuwa ƙasa daidai za ta kai hannu wandon shi kawai ya jifa ta gadon. Ya bi ta yana jan wandon shi ƙasa. He don't know so many things na zuciyan shi. Har da mara kunyar yarinyar. He just need nutsuwa kawai ya shige ta. Ta da sakin ijiyan zuciya. Sannan ya fara, ita kanta ta kasa gane. Yana son sex ne ko baya so ne oho. Shi fa ya fi ƙarfin ya nema, sai dai ke ki zo. Kuma kika zo ya riƙe ki kamar mayunwaci wani zubin. Sai da ta fara kaɓar da hannayen shi akan bobs ɗinta, saboda yadda suke mata shegen zafi. Then he's handling her very rough.
But ya ƙi. Yau ya bata wahala. Sai da ta fara ture shi amma cinta yake. Can ya ƙanƙame ta ya fara numfashi da ƙarfin gaske. Ya sake ta da sauri ya tashi ya wuce ya faɗa bayi. Wanka ya yiwo kawai ya fito feeling calm ya kwanta sai bacci. Wuraren 7 mama ta tursasa ta. Dole ta je gida ta shirya, ta sanar da Baba Liman ba ta da lafiya. Sannan ta tafi school. Kar ta ƙara latti. Ba ta so ta bar mama ita kaɗai. Amma ta wuce ta tafi. Yau inpatient pediatric ward ta yi aiki. The kids loves her. She's so gently and sweet with them. Har sauran 'yan group ɗinta ma were jealous. Haka dai ta yi aiki har 1 ta yi sallah ta fito. Ta dawo hospital, har dare Riyad bai zo ba. Suna zaune kan dadduma mama ta ce, "Yau Riyad shiru." Ta bai baki da shi da ta yi ta ce, "Sai ka ce dama kin san shi daga wani waje ne. Ni wallahi baki ga yadda nake jin haushinsa ba. Na tsani." Wani kallo mama ta mata ya sa ta haɗiye maganan, kawai ta tashi ta wuce. Ta zauna a kan kujera. Ta duba logbook nata tana ‘yan karance-karance. Ta ɗauki book tana karatun everything da ta yi. Ta kuma koya tunda bata samu ta je library ba sabida mama. A nan kan kujeran ta yi bacci. Yau daɗi take ji za a sallame su, mama ta ce, "Yau ba za ki je school ba ne?" Da sauri ta ce, "Mama, doctor ya zo ya sallame mu, zan kai ki gida sai na tafi. Ai na ɗauki permission a hospital." Shiru mama ta mata. Wajejen nan doctor ya zo ya kalli mama. Da ya ga har hijabi da kaya ta canja. Sun gama arranging kuma ya ce, "Mama, yanzu kin gaji da mu, za ki tafi ki banni." Ɗan dariya mama ta yi ta ce, "Ai asibiti ba abin so ba ne likita. Don haka zan tafi in bar ka fa." Dariya ya yi sosai ya dudduba mama, duk Rashida na kallon abin da yake.
Da manyan idanunta, kamar za a ma mamanta wani mugun abu. Ya ce, "Alhamdulillah mama, bifinki ya sauko mama."
Dan Allah ki rage tunani, kin ji? Ya juyo ya kalli Rashida ya ce, "Make sure baki barin mamanki na yawan tunani da shiga damuwa da stress da tashin hankali. None of abin da na lissafo is good for her. She needs to be happy all the time. Mama, take your drugs akai-akai, kin ji mama?" Gyaɗa mai kai ta yi, sannan ya ba Rashida takardar sallama. Ya ce, "You can go now. Mun sallame ta. Everything has been clear by Riyad. Ga magungunan ta nan, bari na yi miki bayanin yadda za ta sha." Ya shiga yi ma Rashida bayani, gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Thank you." Murmushi ya ce, "Mama, ‘yarki kamar Balarabiya, akwai wani a ƙasa ne? Idan babu kowa ina ka." Kasa ƙarasa maganan yayi saboda turan ƙofan da aka yi. Ba kowa ke knocking ba, duk suka jiyo Riyad ne. Ya saka wani ash color shadda mai haske. Yana wani irin ƙamshi mai daɗi da ke bambanta shi da mutane da dama. Da sauri Rashida ta ɗauke kai daga kallon shi. Mugun haushinsa take ji. Ta kalli mama ta ce, "Mama, tunda na haɗa komai, bari na je na nemo mana keke napep." Kafin mama ta bata amsa ta juya, ko kallon Riyad ba ta yi ba. Ta bi ta gefen shi ta fice. Doctor ya ce, "A Riyad, kai ne? Barka da zuwa." A daƙile ya ce, "Yawwa." Ɗan kallon shi mama ta yi, ba taɓa jin irin muryar nan tattare da shi ba. Ƙin kallon doctor ya yi, ya wuce wajen mama ya ce, "Mama, ina kwana? Na zo na kai ki gida." Ya kalli kayan da suka harhaɗa ya duƙa ya kwasa duka da kulolin ya fice. Doctor ya bi shi da kallon mamaki. A ran shi ya ce, "Who are these people to Riyad? 'Cause this is just more than help, akwai wani abu a ƙasa. Look at the way he's serving them." Sai kuma ya kalli mama ya ce, "Mama, Allah ya kiyaye hanya." Ya wuce ya fita shi ma. Shiru mama ta yi kamar mai tunanin wani abu. Sai can ta yi murmushi kawai. Shigowa ya zo har wajen gadon ya ce, "Mama, can you walk? Ko in ɗauko kujera?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Haba, zan iya tafiya, Riyad." Saukowa ta yi daga kan gadon, a hankali ta fara tafiya. Yana kaffa kaffa da ita duk da ba wai riƙe ta yi ba. Mama ta rame sosai kamar iska zai yi kada ta. Sun fito cike da kulawa ya ce, "Za ki huta, mama?" Wallahi har cikin zuciyarta take jin Riyad yanzu. She's caring and just so protective. Da sauri ta ce, "A'a, ban gaji ba, da ƙarfi na fa, mu je ka gani." Murmushi ya saka fito har wajen mota. Baya ya buɗe mata da yake jeep ne. Sai a lokacin ya taimaka mata ta shiga. Ta hanyar ɗan dukawa ya nuna mata shoulder shi ya ce, "Dafa ni ki shiga." Kallon shaddan jikin shi ƙalƙal mama ta yi, sai kuma ta kalli hannunta. Duk da ba wai datti ba ne a hannunta, amma sai ta ce, "Kai haba, kar na ɓata maka kaya." A hankali ya kai hannun shi ya kama nata ya ɗaura akan shoulder shi. Yana rage tsayi ya ce, "Mama, ki ɓata, duk albarkan ki ne." A hankali mama ta yi murmushi kafin ta dafa shi da kyau. Ta daga kafaɗanta ta taka step ɗin ta shiga motar. Yana kallon ta ya ce, "Are you comfortable, mama?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Yes Riyad, thank you." Daidai lokacin Rashida na shigowa hospital ɗin. Tana cikin wani empty keke napep ta hango su. A zuciye ta sauko ta taho wajen, daidai ya juyo. Cak ya tsaya ya yi folding hannun shi a ƙirji. Tun daga kan ƙafafunta yake kallo. Da ke cikin wani baƙin flat shoe da ya gama mutuwa. Ba duk da haka ƙafanta ya haska flat shoe ɗin. Zuwa skirt da ke jikinta na atamfa da pink ɗin hijabin da ta saka mai hula. Ya tsaya mata a gwiwa. Tana zuwa ta tsaya a gaban shi cike da masifa ta ce, "Ba kai za ka kai mu gida ba, na riga na kira keke." Wani banzan kallon raini ya mata ya ce, "Dan sai ki je ki sallame shi." Yanda ya mata maganan kamar ta kurma ihu. Mutumin nan ɗan bala'in rainin wayo ne. Saboda ya ga yana da kuɗi da hotel shine zai dinga wa mutane magana yanda ya ga dama. Wai ina ruwan shi da su? Cikin fusata ta ce, "Na ce maka ka fito mini da mamana daga motanka. Wa ya sani ma ko yankan kai kake yi?" Wani kallo ya mata sai kawai ya wuce ya buɗe mazaunin direba ya shiga. Ya zauna. Ita kuma ta shiga kiciniyan buɗe ƙofan backseat. Da hannun Riyad ya kira mai keken, da sauri ya sauko ya zo wajen ya ce, "Ga ni yallaɓai." Kuɗi da yawa ya zaro daga aljihu ya miƙa mai ya ce, "Gashi ka je." Karɓa ya hau godiya, mama ta yi murmushi ciki-ciki. Don duk tana kallon drama. Ta yi kamar bata san suna yi ba. Making sick and tired face. Danna glass na window ta yi, ta kalli Rashida da ke tsaye tana kallon Riyad. Kamar za ta iya faɗa da shi. Aka ce ta yi. Mama ta ce, "Shigo mu je, kina ɓata ma Riyad lokaci, zai je aiki fa Rashida." Kallon mama ta yi har idanunta sun yi ja, a kwafle ta ce, "Ku je, ni ba zan shiga motan ba." Mama na kallon ta ce, "Zan saɓa miki fa wallahi."
Zo ki shiga mota mu wuce. Kallon mama ta yi, ba ta so ta ɓata mama rai. Ya sa ta danne zuciyarta da ƙyar ta zagayo har ta buɗe ƙofan baya. Mama ta ce, tun daga direba kin samu ko? Dole ki shigo baya. Wani sweet smile Riyad ya saki. Ya gyara fuskan shi da sauri yana kallon waje kamar bai san ana yi ba. Kamar ta yi ihu Rashida ta mai da ƙofan ta rufe ta koma gaba. To masu saurare, za mu dakata a nan.